Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnatin tarayya ta ce ana dab da kawo ƙarshen yajin aikin ƙungiyar ASUU. Har wa yau muna ɗauke da rahoton da ke cewa hukumar INEC ta ƙara wa'adin rijistan katin zaɓe. Sai kuma a ɓangaren shari'a, inda wata kotu ta yanke wani matashi hukuncin ɗauri saboda satar tukunyar jami'a da nama a garin Ibadan. Idan muka je ƙetare kuma, Saudiya da Turkiya za su dawo da hulɗar diflomasiyya mai ƙarfi. Da ƙarshe kuma za mu kawo muku labarin wasanni, inda za ku cewa za a yi wa ma'aikatan lafiya takwas shari'a kan mutuwar Maradona. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce masu kai farmaki kwanakin nan kan cocina ragwaye ne, kuma za a ladabtar da su kan laifukansu. A makonni 2 da suka gabata dai, 'yan bindiga sun kai farmaki cocin Katolika da ke Owo a jihar Ondo, inda suka halaka mutum 40. Har ila yau mutane uku sun rasa rayukansu a ranar Lahadi sakamakon farmakin da 'yan bindiga suka kai wasu coci biyu a jihar Kaduna. Kamar yadda wata takardar ranar Laraba da Garba Shehu, mai magana da yahun shugaban ƙasa, ya fitar, Buhari ya ce farmakin duk aikin azzaluman mutane ne waɗanda ke ƙoƙarin ganin sun rura wutar rikicin addini a ƙasar nan. Shugaban ƙasan ya ce maƙiyan Najeriya ne ke son tarwatsa ta saboda 'yancin addinai. Bayan kuma bambancinmu shine sa ƙasar nan ta zama gagaruma, domin a cewar shi bambancinmu ne ke ƙarawa ƙasar nan ƙarfi. Buhari ya ce ganin 'yan Najeriya suna tseren zuwa bada kyautar jini ga waɗanda harin Owo ya ritsa da su ya burge shi. Ya ƙara da kira ga 'yan Najeriya kan kada su dubi addinai, su haɗe kai, kuma ya yi wa iyalan waɗanda lamarin ya shafa addu'a. To, ministan ƙwadago da samar da ayyuka na Najeriya Chris Ngige ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yajin aikin da malaman jami'a suke yi a ƙasar nan. Ngige ya sanar da hakan ne a ranar Laraba yayin zanta da manema labarai bayan kammala taro a fadar shugaban ƙasa. Ngige ya musanta zargin da ake yi wa gwamnatin tarayya na yin ko oho da ƙorafe-ƙorafen ASUU, inda ya tabbatar da cewa suna kan tattaunawa da shugabancin ƙungiyar. Ministan ya ƙara da cewa suna da wani zaman da za su yi a ranar Alhamis da zimmar kawo ƙarshen turka-turkan don su ga cewa ɗaliban sun koma azuzuwansu. An shafe watanni dai ɗaliban jami'o'i a Najeriya na zaune a gida saboda yajin aiki wanda ASUU ta shiga saboda zargin gwamnatin Najeriya da gaza biya mata bukatunta kamar yadda suka yi yarjejeniya a baya. To, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta amince da tsawaita wa'adin rijistar katin zaɓe da ake yi, wanda a baya ta ce za a gama shi a ƙarshen watan Yuni shekarar 2022. Shugaban kwamitin majalisar wakilai kan lamuran zaɓe, Honorable Aishatu Jibrin Dukku, ce ta bayyana hakan yayin jawabi ga sauran 'yan majalisar kan ƙoƙarin kwamitin wurin tabbatar da hukuncin da suka yanke a makon da ya gabata. Ta ce kwamitin ya yi taro da INEC a ranar Talata kuma sun amince da ƙara wa'adin rijistar katin zaɓen da sauran bukatun da suka miƙa musu duk sun amince, kamar yadda ta sanar da mambobin majalisa a ranar Laraba. A ranar Laraba da ta gabata ne dai majalisar wakilai ta yi kira ga INEC da ta ƙara wa'adin rijistar katin zaɓe da kwanaki 60 bayan ranar Talata ga watan Yuni shekarar 2022 domin baiwa 'yan Najeriya damar yin rajista. Majalisar ta yi kira ga hukumar da ta ƙara ma'aikata da kuma injinan yin katin zaɓen a faɗin ƙasar nan domin a cimma manufa. To, a ɓangaren tsaro kuwa, tawagar haɗin gwiwa da ta ƙunshi rundunar 'yan sandan Najeriya da 'yan bijilanti a ƙaramar hukumar Safana ta jihar Katsina sun kashe 'yan ta'adda biyu yayin musayar wuta a ƙauyen Sabon Dawa.
A cewar kakakin 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa, wanda ya tabbatar da lamarin a ranar Laraba, ya ce an yi musayar wutan ne a yammacin ranar Talata. Isa ya yi bayanin cewa a ranar 21 ga watan Yuni shekarar 2022 da misalin ƙarfe 5 na yamma sun sami kiran neman ɗauki cewa 'yan ta'adda masu yawa ɗauke da bindiga AK-47 sun kai hari ƙauyen Sabon Dawa, yankin Zakka, ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina. DPO na Safana ya jagoranci tawagar 'yan sanda da bijilanti ne a yankin, suka yi musayar wuta da 'yan ta'addan, suka kashe biyu cikinsu, sannan suka daƙile harin da suka yi nufin kaiwa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina Idrisu Dauda a martaninsa ya yaba wa tawagar jami'an tsaron da mutanen garin saboda jajircewarsu da cewa sun daure sun kare garinsu daga harin 'yan ta'adda. Ya ba da tabbacin cewa rundunar 'yan sanda za ta ci gaba da yin duk mai yiwuwa don tabbatar da tsaro a garuruwansu. Dauda ya buƙaci mazauna garin su kira 'yan sanda a waɗannan lambobi, wato 08156977777 ko kuma 0809053872247 don yin rahoton wani mutum ko mutane da ba su gamsu da su ba. To a ɓangaren shari'a kuma, wata kotun majistiri da ke zamanta a garin Ibadan a ranar Laraba ta yanke wa wani mutum ɗan shekaru 23 mai suna Isaac Duma Bara hukuncin ɗaurin wata ɗaya saboda sata tukunyar jami'a da nama da kuɗinta ya kai kimanin naira 40,000 daga wurin sayar da abinci. Alƙalin kotun SA Adesina, wanda ya samu wanda ake zargin da laifin sata, ya yanke masa hukuncin zaman gidan yari na wata ɗaya ba tare da zaɓin biyan tara ba. Tun da farko dai ɗan sanda mai shigar da ƙara Sikiru Ibrahim ya shaida kotun cewa Mr. Damubara kuma ya sace tukunyar gas stabilizer da takalma ƙira Adidas daga Pleasure Summit Restaurant da ke Magara Road, Iyaganku a garin Ibadan. Mr. Ibrahim ya kuma shaida a kotun cewa wanda aka yanke hukuncin ya saci talabijin mai faɗin inci 42 da kuɗinsa ya kai kimanin naira 200,000. Ya ce laifukan sun saba wa sashi na 390 ƙarƙashin sashi na 9 na kundin dokoki masu laifi na jihar Oyo ta shekarar 2000, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN ya rawaito. To a labaran ƙetare kuma, ƙasar Turkiyya da Saudiya sun ce za su fara sabuwar hulɗa tsakaninsu bayan shekaru suna tsama saboda kisan ɗan jarida Jamal Khashoggi. A sanarwar da suka fitar yayin ziyarar Yariman Saudiya Muhammad bin Salman a ƙasar Turkiyya, sun yi alƙawarin inganta cinikayya tsakaninsu. An kashe Mr. Khashoggi shekaru 4 da suka gabata a wani ƙaramin ofishin jakadancin Saudiya da ke Istanbul. Sai dai bin Salman ya musanta zargin bayar da umarnin kisan Khashoggi, wanda ɗan asalin ƙasar Saudiya ne. Matar da Mr. Khashoggi ya yi niyyar aura, Hatice Cengiz, ta yi Allah wadai da ziyarar Yariman Turkiyya. Ta ce babu wata hulɗar diflomasiya da za ta sauya gaskiya cewar yana da hannu a kisan. To a ɓangaren labarin wasanni kuma, jami'an lafiya takwas za su gurfana a gaban kotu bisa zargin su da yin sakaci da lafiyar fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafar Argentina Diego Maradona, lamarin da ya kai ga mutuwarsa. Kawo yanzu dai ba a sanya ranar da za a fara shari'ar mutane takwas ba kan mutuwar Maradona a shekarar 2020, wadda masu gabatar da ƙara suka ce ta auku biyo bayan sakacin masu kula da lafiyarsa a lokacin da ake jinya a gida. Maradona ya mutu ne yana da shekaru 60 a shekarar 2020 yayin da yake murmurewa daga tiyatar da aka yi masa a ƙwaƙwalwa saboda daskarewar jini. Bayan da ya shafe shekaru da dama yana fama da matsalar shan tabar wiwi da barasa fiye da kima. Waɗanda suke fuskantar tuhumar hannu a mutuwar marigayi Maradona sun haɗa da likitan ƙwaƙwalwa wanda kuma yake kula da lafiyar iyalin tsohon ɗan wasan Leopoldo Lopez, sai likitan ƙwaƙwalwa Agustina Casascovic da masanin ilimin halayyar ɗan adam Carlos Diaz da mai kula da lafiyar Nancy Follini da kuma wasu mutane huɗu, ciki har da ma'aikatan jinya. Masu gabatar da ƙara sun nemi da a gurfanar da su a gaban kotu bisa laifin kisan gilla.
Waɗanda ake tuhumar suna iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 8 zuwa 25 a gidan yari muddin aka same su da laifin. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa a ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.